آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو منا 12 ga watan 11 shekara ta 1442, wanda ya zo 22 ga watan 6 2021. Za mu tashi darasi na biyu a cikin karatun littafin Muwatta lil Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Za mu tashi babi na biyu, babu waqtil juma'a. Nan ne ko? Babi mai magana akan waqtil juma'a, a wane lokaci ya kamata a yi sallar juma'a. Sallar juma'a tana da lokaci uku, amma ɗaya ne ya fi shahara. Za a iya yin sallar juma'a ƙabular zawali, za a iya yin sallar juma'a inda zawali, za a iya yin sallar juma'a ba'ada zawali. To wasu malamai duk sun tafi akan cewa ba'ada zawali shi yayi daidai da azahar. Da haka sai suka ce lokacin juma'a shine lokacin sallar azahar, tunda dama ba a yin azahar a ranar juma'a. Kenan ita juma'a ita ce kamar a bakacin sallar azahar, to dole ta karɓi lokaci irin na sallar. Muhammad Awwal Albani, Allah ya ji kansa, ya ce a fito a yi sallar juma'a ƙarfe 9, kamar duniya za ta tashi, saboda shi ya ga ruwayar da ta nuna haka, amma kuma ba a aiki da ruwayan ne. Akwai abin da za ka ga a sunna ya tabbata da siga huɗu ko biyar ko shida ko bakwai, amma idan aka yi ta yin kala ɗaya, aka yi ta yin kala ɗaya, ragowan sai su ɓace. Yanzu misali kiran sallah nau'i nawa muke da shi? Kusan nau'i uku. Iƙama muna da kusan nau'i uku ita ma. Amma yanzu da kayi wani nau'in kiran sallah sai a ce kun ji kuma wani irin kiran sallah suke sabo. Kamar misali sallar da muke yi ta tarawihi, yadda ta zo a hadisi ba haka muke yin ta kuma ba. Domin yadda ta zo a hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi ba siga ɗaya yake ba. Akwai lokacin da zai raka'a ai ta tafiya, ai ta tafiya ba zama, sai an yi takwas zir haka ba zaman tahiya ba sallama, sai an yi takwas. To ina aka gana yin wannan? In kai wa mutane wannan ca za su kaji wata sallah kuma waɗannan mutanen suka ƙirƙiro wacce ba a zama sai an yi raka'a takwas. To kaga wani abin biyu ne ko uku ne ko huɗu ne ko biyar ne, amma idan mazhaba ta ɗau ɗaya to ragowar biyun sai a neme su a rasa. To idan mutum ya zo ya karanta fiqhul muqaran, amma mu ba za mu yi ba, kuma kai ba za mu ce ba kai ba daidai ba, tunda mun san akwai nassin da ya nuna za a iya yin haka ko? To wannan shine in kana da ilimin saɓani na malamai, to kai ka waye, ba za ka shiga kowane rikici ba. Abinda akwai shi a shari'a, don wani yayi wannan kalar, wani yayi wannan kalar, wani yayi wannan kalar, an tambaye ka ce duk akwai su. To tunda duk akwai su, ni ina wannan kala amma ba zan hana wanda zai wata kala shi ma ya tasa kalar ba. Yanzu har wannan addu'a da muke ta bayan sallah, zikirin nan na subhanallah subhanallah, ai wajen siga shida ya zo ko? Akwai wanda ake subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33, a cike 100 da la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan shi ya shahara, duk shi muke yi. To amma ko wanda ya ce ayi subhanallah 25, walhamdulillah 25, wala ilaha illallah 25, wallahu akbar 25. Ko? Akwai kuma wanda ya zo ayi subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar din kuma sai ayi 34, ya zama ɗarin kenan. Akwai wanda ya zo ayi subhanallah 10, walhamdulillah 10, wallahu akbar 10. Akwai wanda ya zo ayi subhanallah 11, walhamdulillah 11, wallahu akbar 11. Duk kaga sun zo da siga kala kala. To amma kasancewa muna yin wancan ba zai sa kuma mu faɗa da mai yin wancan ba, don mun san shi ma akwai shi. Haka nan attahiyatu lillahi wat-tayyibatu was-salawatu, tahiyya kala shida ce.
To in kaga mutum yana yin attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan shi muka yi a islamiyya, shi muka koya wa 'yan islamiyya. To sai wani ya zo ya ce attahiyatu wassalawatu wattayyibatu, assalamu ala nabi, me ko assalamu alayka, sai ce assalamu ala nabi. To mun san akwai wannan tahiyya ita ma ko? To kaloli ne wajen kala shida. Haka salati ibrahimiya da muke yi kala kusan shida aka rawaito. Wanda ya fi shahara, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, shine mai siga 10, jumla 10 ce. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majidu. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidu Majid. Amma ko ruwaya da ta zo da akwai fil alamina ma, akwai Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa zurriyatihi kama sallaita ala ali Ibrahima. Babu Ibrahima wa ala ali Ibrahim, duk ali Ibrahima ya ta zuwa. In mun dago daga ruku'u, rabbana lakal hamdu, rabbana wa lakal hamdu, Allahumma rabbana lakal hamdu, Allahumma rabbana wa lakal hamdu. In kana yin wancan kaji duk hudun akwai su. In ka zo sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, wanda ta tafi shahara. Amma akwai assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. To kaga ba rikici ko? To shi yasa Imamu na Maliku ya ce babu waqtis sala, waqtil juma'a. Ita kalman jum tana ana karanta ta da fuska uku. Zaka iya cewa jum jum, duk canjin akan mimun din ne. Jum ya zama mai kenan, jin ƙarami ta ɗauri munjaye, jum. Akwai kuma jumu, jin ƙarami da damma shine ju, mimun da damma shine mu, jumu. Akwai juma, juma'atu, juma'atu bi fathil mimi, bi dammil mimi, bi sukunil mimi. Haka ya zo jum'a, jumu'a, juma'a. Amma mu da wasu muke cewa juma'a. Kenan shi Bahaushe Allah ya taimake shi, bai sha wahala ba da addini ya zo. Rannan muna bincike sai da muka samu kalma sama da 1000 wacce Bahaushe yake amfani da ita yadda take a Larabci. Abinda kawai yayi ya ɗan yi mata takanikal ɗan gyara haka, ya abin da yake nan. Amma yadda take a Larabci haka take. Daga ciki akwai kalmar juma'a. Laraba suna jum'a ko juma'a, shi kuma sai sa ja sai ce juma'a ko? To haka nan kuma misali in ka zo almajiri, daga ina ne? Almuhajir, allo, allauhu, alkyabba, aljubba, almakas, almakashi, albasa, albasalu, alkaki, alka'aka'u. To algaragis, allura, al'ibra. Ka gani irin su mallam, mu'allim, modibo, mu'addib, awwal, lawali. Na'am, duk kaga su ne abin nan ɗin. To da haka shine ma'anan jum'a. Jum'a da suna kiranta yawmu aruba ko uruba suke kiranta kafin zuwan musulunci.
Amma ragowar sunayen yadda ake amfani da su a zamanin jahiliya na sati ba a canza su ba. As-sabt min al-qata, wal ahad min al-wahid, al-ithnain min al-ithnain, was-sulasa min al-salas, wal arba'a min al-arba', wal khamis min al-khams, wal jum'a min al-jama'a. Jam' jama'a ya jima'u jam'an. To shine kwanakin mako. Haddathani Yahya an Malikin an ammihi Abi Suhail bin Malikin an abihi. Imamuna Malik, inji Yahaya, wannan kuma inji ɗan Yahaya yake cewa Yahayan ya gaya masa. Wato wannan muwaɗɗan muna rawaitar ta ne daga ɗan Yahaya mai suna Ubaidullah. Shi kuma ya karatu a gaban babansa Yahaya, shi kuma Yahaya babansa shi ya karatu a gaban Imam Malik. Da yake cewa haddathani Yahaya, in ji ɗan Yahaya ya ce babana Yahaya ya zantar da ni an Malik, daga Imamu Malik, shi ko Imam Malik an ammihi. Wane ne ammi a cikin dangi? In an ce ammi, wa kenan? Ɗan uwan mahaifi. Yawa, ƙara ka ce ɗan uwan mahaifi, kaka ce ƙani ko wan mahaifi, don zai iya zama ƙanin mahaifi ko wan mahaifi, ko kuma ya zama uwarsu ɗaya kawai, ko ubansu ɗaya kawai, ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Duk wanda ya fito ta wannan ɓangaren guda biyar na mahaifinka, to za ka kira shi ammi. Idan mace ce, amma. To kenan wannan malamin ɗan uwan mahaifin Imamu Malik ne, kuma Imam Malik ya karatu a gurinsa. Kun ga ashe silsilan malamai ce gidansu Imam Malik. An ammihi Abi Suhail. Abi Suhail shi alkunya ce ta wannan ammin Imam Malik ɗin, amma sunansa Nafi'u. Sunansa Nafi'u, ana masa alkunya da Abu Suhail. Abu Suhail. Su Larabawa da wuya ka ga mutum da suna ɗaya da muke suna ɗaya ƙwallon ƙwal tallin tal, su sai suna uku suke yi: allaqabu wal kunyatu wal ismu. Yanzu ka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana masa alkunya da wa? Abul Qasim. Sunansa Muhammad, laƙabinsa Rasulullah, Nabiyullah, Khalilullah, ga sunan dubunnai sallallahu alaihi wasallam. In ka ɗau Abubakar, sunansa Abdullahi, alkunyarsa Abubakar, laƙabinsa Atik, Siddiq, Awwah. In ka ɗauki Umar, sunansa Umar, alkunyarsa Abu Hafs, laƙabinsa Alfaruk. In ka ɗauki Usman, sunansa Usman, alkunyarsa Abu Abdullah, laƙabinsa Zunnurain. In ka ɗauki Aliyu, sunansa Ali, alkunyarsa Abu Turab ko Abu Hasanain. In ka ɗauki kuma sunansa na laƙabi Haidar. Haidar shine ma ainihin sunansa da babarsa ta samar, da babansa ya zo ya canza ya mai da shi Ali, amma ainihin sunan da babarsa ta sa masa Haidar. Haidar yana nufin zaki, ɗan zaki, ɗan kwikwiyon zaki. Zaka kenan sunansa asali Nafi'u, shi ammin sai Imam Malik, amma ana masa alkunya da Suhail bin Malik. Suhail bin Malik an abihi, shi ma kuma daga babansa, wato duk jerin malamai ne. Annahu qala, ya ce kuntu ara ɗinfisatan, na kasance ina ganin ɗinfisa, shimfiɗa, ɗinfisa, shimfiɗa. Bahaushe yake cewa shimfiɗa, su kuma ce ɗinfisa. Ita ma ainihin kalmar Larabci ce, ɗinfisa, shimfiɗa. To su Larabci ɗinfisa ko katifa, ko sun ce ainihin da kaba ake yin ta kenan, kamar tabar makeso. Kun san da saboda a ƙasa ake shimfiɗa, da an yi talauci, za a yi amarya amarya, amma sai a je nan a aika mu nan a je a siyo mata katifa, irin katifa da ciki ciyawa ce. Wacce take da gata ita ce wacce cikin katifa za ka samu rimi, in ya huje ka ga duk unguwar yana tashi duk unguwar. Katifa kenan. Kuma akwai lokacin da ake yin gado, gadon ma kafin a samu wannan irin wannan zuwa za a yi aje a yi gini, gini ake zuwa a yi da bulo, a sa gadon kara, a sa wannan katifar, ɗakin amarya kenan. To ko kuma akwai tabar makeso. Duk tabar makeso za ka ga ko lokacin mun tare da iyayenmu da safe za ga duk shimfiɗu an shimfiɗa su a kan katanga.
Saboda abu uku. Na farko, in ɗakin da lema za ta bushe, idan da kwarkwata ko kuɗin cizo, wannan shimfiɗa tabarmar da ake a rana da bargo da gwado, a shimfiɗa su a rana, idan rana ta dake shi, to dukkan kuɗin cizon da yake ciki ko kwarkwata za a ganta tana fitowa, sai mu dinga bi da ɗan yatsa muna kashe ta, ana bi da ɗan yatsa ana kashe ta. Nan ya zama tarihi. Za ga in rana ta daki katifa, sai ka ga abin da kuɗin cizo yana ta fitowa. Kana bacci kuɗin cizo ya ci nan, wannan ya ci nan, ga sauro, ga kuɗin cizo, ga tsutsa, ga kwarkwata. Na'am? Ga takalminka ya soshe, ya huje saboda cinyewa ya huje. Akwai wani baduku a unguwarmu gwanin yin abin na hancin takalmi. Saboda tsabar tafiya a ƙasa za ka cinye hancin, ka je ya gutsire wannan ya maka na baduku. In ko baka samu wanda na baduku ba, sai dai ka samu tsumma, sai ka kama saman maɗaurin haka, sai ka ɗaure ƙasan kuma sai ka ƙulle, sai ka zira ƙafarka. Za ga saboda tafiya a ƙasa mutum can takalminsa ya cinye, ya zo a yi masa taimakanni, a ɗago takalmin a yi masa. Duk duniya za ga ana yawo da ita ana siyarwa. An cinye dunduniya saboda tafiya ƙasan takalmin can ƙasa dindin dunduniyan nan wajen ƙasa ya huje, kana taɓa ƙasa. To wannan shine ɗin fisa, shine suke kira shimfiɗa. Da haka ana yin ta imma da kaba a ce mata keso, ko a yi ta da yadi, ko kuma babban bargo da ake shimfiɗa, duk ɗin fisa ya shiga ciki. Shi yasa ɗin fisa suna karanta ta bi kasri ɗa'i, shine ka ce ɗin walfa'i, ɗin fi, ɗin fi sa, ka yi ma ɗa'un kasra, ka yi wa fa'un kasara, ɗin fisa. Sannan kuma ana karanta ta da damma guda biyun, a ce mai kenan? Ɗin fusa, ɗin fusa, ana karanta ta aka duk da ita ɗin. Wa bi kasaril ɗa'i wa fatahil fa'i, ko kuma ka ce ɗin fa sa, sai ce bisaɗun, shimfiɗa ce kawai, raƙiƙun ba ta da kauri. Akwai ma da suke cewa bi ƙasar ɗa'i wa fatahil fa'i ɗin fasa, wa juzan muhuma ɗin fusa, wa kasrihima ɗin fisa. Yace akwai ma cikin mala Abu Hatim ya ce bi fatahi da'i ma ƙasar fa'i ɗan fisa. Kenan fuska nawa ake karanta wannan tabarmar da Larabci? Fuska biyar. Na farko zaka ce me wanda ya zo a rubuce? Ɗin fisa. Na biyu ɗin fusa. Na uku ɗin fasa. Na huɗu ɗan fisa. Wato matsala akan guda biyu ne, ɗa'un ɗin da fa'un ɗin su suke canzawa. Da ya ce to duk ana karanta wannan. Li'aqili bin Abi Talibin, ita wannan tabarma ko keso na Aqilu bin Abi Talib ne. Wai Aqilu bin Abi Talib? Abu Talib yana da ‘ya'ya biyar. Yana da mata sunanta Fatima. Fatima sunanta. Ita ta riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta haifi Ɗalib da Ja'far da Aqilu da Aliyu da Jumana da Umma Hani. ‘Ya'ya shida ta haifa ma Abu Talib. Shi Talib ɗin nan shine ba ka san tarihinsa ba, saboda wasu ce ya ɓata, wasu ka ce ya mutu yana kafiri, wasu ka ce kawai neman sa aka yi aka rasa, da aka ba tarihinsa shi Talib ɗin. Amma waɗannan guda biyar duk sun shiga musulunci. Fatimatu binti Qais. Ana ji ko? To wannan shine Aqil bin Abi Talib, yana cikin zuriyan Ahlul Baiti. Nan an ce su waye ahlul baitin manzon Allah ta ɓangaren zuriya, sai a ce Ali Aqilu, Ali Jafar, Ali Aliyu da Ali Abbas. Saboda ammomin Annabi sallallahu alaihi wasallama maza guda 11 ne, mata guda shida. Amma mazan su 11 nan huɗu ne suka riski musulunci, ragowar duk sun mutu kafin zuwan musulunci. Hudun kuma sai suka rabu biyu. Biyu suka musulunta, Abbas da Hamza. Biyu suka ƙi musulunta, Abu Talib da Abu Lahab. Su ma biyun da basu musulunta wai suka kasu biyu. Ɗaya ya tsananta soyayya, ɗaya ya tsananta ƙiyayya. Abu Lahabin ya tsananta ƙiyayya ga Annabi, Abu Talib ya tsananta soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma duk su musulunta ba. Da haka wanda ya fi kowa tsananin shan azaba a wuta shine Abu Lahabin, domin duk a kafiran da suka yaƙi Annabi ba wanda Allah ya kama sunansa sai shi. Shi kaɗai ne Allah ya kama sunansa ya la'anta. Ragowar sai dai a faɗi siffofinsu da ayyukan zarni wa man khalaqatu wahida wala tuɗi kulla hallafin mahin hammazin masha'in binami, amma ba suna. Shi ko sai da Allah ya kama sunansa, tabbat yada abi lahabin wa tab. Rano ne yake ce shi bai taba ji a sallah an karanta tabbat yada. Ya ce ya bi limamai da yawa wajen shekara 20, bai taba jin limami ya karanta tabbat yada a sallah ba, sai dan karatun ne aka ɗauko shi na sauka. Amma haka kawai ka ga liman kawai ya ce wala daliya min tabbat yada abi lahabin wa tabba, ya ce shi ba ji ana karanta ta a sallah, wa me ya faru ne? To waɗannan su ne ammomin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Su kuma waɗannan su ne iyalan gidan manzo Allah ta ɓangaren jini. Sun haɗa abu uku: ga musulunci, ga jini, ga sahubantaka. Yawmal juma'ati, yana ganin ta ranar juma'a, tuɗurahu, ana ɗora ta irin a ɗora katifa ɗin nan ko tabarma a kan katanga. Tuɗurahu, ana ɗora ta a kan me? Ala jidaril masjidil gharbi, ala jidar, a bisa garu, garin me? Garin masallaci. Garin na wani ɓangare? Sai ta na ɓangaren garbi. Ina ne garb? Yamma. Yanzu kama wannan masallacin ne, akwai garu a nan, akwai garu, garun gabas shine wannan, garun yamma shine wannan, wannan shine na arewa ko wannan na kudu. To garin abin nan, garin yamma a nan ake ɗora katifar. Ka san dalili? Su rana tana fito musu ne ta kudu da arewa. Shi yasa ya ce walakin sharriqu aw garribu. In zaka zaga a Madina to sharriqu aw garribu, kakkai kudu da arewa, gaba za ka yi da yamma. Su alƙibla ba a gabas take ba. Shi yasa lokacin da aka je za a canza alƙibla, ai juyawa aka yi baya, ana kallon Sham, Baitul Maqdisi. Da Allah ya ce fa walli wajhaka shatr al masjid al Haram, sai aka juya aka koma ana kallon kudu kenan, ana kallon arewa. Yasa yake cewa ka ku fuskanci alƙibla da baulin aw ghayitin, walakin sharriqu aw garribu. Sai aka ce wannan dokar tana aiki ne a irin shashin da su muko nan da gabas ɗinmu da alƙiblan mu ta haɗu. Ko? Inda gabas take, jihar gabas, a nan jihar ƙiblar mu take. Amma in ka koma ta bayan Ka'aba can kuma ɓarin, za ka ga su kuma can yamma suke kallo an za su yi sallah. In kuma ka koma ta nan ɗin Ka'aba, su kuma za ka ga arewa suke kallo an za su yi sallah. In ka koma ta nan ɗin Ka'aba, su kuma za ka ga kudu suke kallo an za su yi sallah. To haka tunda ita Ka'aba ake kallo, ba wai gabas ɗin ba. In gabas ɗinka ta haɗu da alƙibla ka, sai ka haɗa biyu. In ba ta haɗu ba, to alƙibla ake kallo, ba jihar gabas ɗin ba. To shi yasa ya ce wannan wato katifa ko wannan keso na Aqil bin Abi Talib ranar Juma'a ana ɗora shi akan garin masallaci, amma wanda yake na yamma. Fa'iza gashiyar ɗin fisatal kullaha zillul jidari, idan inuwar garu ta rufe wannan tabarmar gaba ɗaya, tunda ba agogo wannan da shi ake gane lokaci, kharaja Umar bin al-Khattab wa sallar Juma'a. Wato suna gane lokacin sallar Juma'a cewa idan aka ɗauko wannan tabarma ta shi Malam Aqilu aka ɗora ta akan garin yamma na masallaci, idan rana ta fito ta rufe, wato inuwar garin ta rufe katifar gaba ɗaya, to an samu zawali kenan. Sai Sayyidina Umar ya fito a yi sallah. Kawai abin da ake so a ce mana, ana sallah bayan zawali. Sai kawai aka biyo mana ta katifar da tabarmar da kesan Aqili bin Abi Talib, saboda misali za a bayar akan ya suke gane lokacin sallah. To shine aka faɗi wannan. Qala Malikun thumma narji'u, sannan mu koma ba da salatul juma'ati, bayan mun yi sallar juma'a, fa naqilu qa'ilatad dhaha'i. To kun ji inda rigima take. Wannan Shi da Muhammad Auwal Albani ya amfani da shi, da shi kuma malaminsa Albani wanda shi fara kawo matsalar dama, cewa sai mun yi sallar juma'a muke komawa gida mai kailula. Kenan kailula kafin juma'a ake yin ta ko bayan juma'a? Kailula bayan sallar juma'a ake, bayan sallar azhar ake yin ta ko kafin sallar azhar? Bayan azhar ko ake kailula, ba kafin azhar ba. To sai sun yi juma'a sannan su je su yi kailula. Ita wannan kailula dan bacci ne zaka samu kai na awa 1, na awa 2 ko na minti 40, wanda zai baka ƙarfin yin sallar dare. Ka rage bacci, in ka tayi da daddare sai kai ta sallah, kai ta karatun Qur'ani. An ce in ka shiga Madina da daddare, yadda ka san wato ka shiga kwangin zuma, haka zaka ji bu bu karatun Qur'anin can gidan yana haɗewa da na can gidan, na can gidan yana haɗewa da can gidan, na can gidan yana da can gidan, ka ji kamar bu duk karatu da ya haɗe ya zama sauti ɗaya, saboda kawai kwana ake tilawa. Muku yanzu gidajen muka zo da daddare sai dai ka ji haushin kare. Na in ba wata babbar tsangaya ka je ba, ita ma tsangaya sai ga mutanen unguwa sun kawo ƙara, mutanen tsangayar nan fa suna damun malam. An sha kawo mun ƙara tsangaya da ladanai cewa suna hana mutane bacci. Je to kai wace kai bacci? Qa'ilatar dhaha'i, kuma qa'ilatar dhaha'i mukan yi ƙailula ilin ƙailular da ake ta hantsi. To ya za a kirawo bayan azahar hantsi? Bayan ku hantsi ya dubi ludayi. Idan hantsi ya dubi ludayi an yi zawali kenan. To in kai zawali baka karya ba shine ka shiga matsala. Amma hantsi kafin rana ta yi zawali shine hantsi. To kuma sai aka ce za mu yi sallah sannan ko mu je mu yi ƙailula ta hantsi. To ya za a kira bayan rana ta yi zawali hantsi? To kun ji hujjarsu da suka kafa hujja cewa tunda aka ce an yi ƙailular hantsi, wasu ka ce a'a, suka yi tawili, Imam Malik ma yi tawili ana ya ce abin da suke nufi ba mu samu damar yin ƙailular da muke ta hantsi ba saboda juma'a ana so ka shagala da ambaton Allah da salatin annabi, sai mun yi sallar juma'a muke zuwa mu yi ƙailular da ba mu yi saman yi ba a lokacin hantsi. Mun gane fassara ko? Ma'ana wannan ƙailular da aka kira ta ƙailular hantsi, wato ta ramuwar ƙailular da ya kamata a yi ta ne a hantsi aka yi ta bayan azahar. Wa haddathani an Malikin wa haddathani an Malikin an Amr bin Yahya al-Mazini. Amr bi fathil mimi, akwai Umar akwai Amr. Amr shine yake zuwa da waw. Wannan waw din kwata-kwata ba ta da amfani don ba a karanta ta, amma kuma dole a sa ta. In za ka rubuta Umar sai ka cire ta, in za ka rubuta Amr dole sai ka sa wannan waw din, amma ko ba za a ji ta a bakinka ba. Ita shi yasa suke kira wane waw ne, wane harafi ne, in baka sa shi ba matsala, kuma in ka sa shi baya da amfani. Sai ka ce waw din Amr. Na'am? Dan ko tashi za sai a ce Amran, da raba Zaidun Amran ko? Da raba Zaidun Amran. Wai waye Zaidun nan da kullun sai da ke Amr ne? To, da ya ce daga Amr bin Yahaya, shi Amr bin Yahaya bin Amara bin Abi Hasan Al-Mazini, Al-Mazini wato kabilarsu ce, mutumin Madina ne, siƙa ne, amintacce ne, kuma ya rasu bayan shekara ta 130. Shi wannan malamin Amr bin Yahaya Al-Mazini. An ibn Abi Salidin, ibn Abi Salidin bi fathi sad, Salidin, Salid sunansa Ibn Abdullah, shi kuma uban nasa ana kiransa Usaid, babansa Usaid, sunansa Abdullah bin Usaid bin Amr bin Qais. Babansa ma sahabi ne, ya ji yaƙin Badar, kuma ya rawaito hadisi daga Usman da Muhammad bin Ka'ab, kuma daga reshe Abdullahi bin Amr ya rawaito da Amr bin Yahya da waninsu, kuma yana cikin siqat tabi'ai. Anna Usman bin Affan radiyallahu anhu, cewa Usman bin Affan sallar juma'ata bil Madinati, ya sallaci juma'a a Madina, wa sallal asara bi Malalin, sannan je la'asar a Malalin. Wanda ya san tsakanin Madina da Malalin shi zai gane nisan tafiyar. An ce shi Malalin ɗin nan wato wani guri ne tsakanin Makka da Madina tsawon kamar mil 17.
To ka kwatanta idan mutum zai tafiya mil 17 ko mil 18 ko mil 19 ko mil 22 misali, kuma akan abin hawa, awa nawa zai ɗauke shi? Kamar zuwa Wudil mil nawa ce? Ita ce daidai kaka ko? Wudil ta kai 20? 25 ne ko? To kamar an ɗan rage, kamar ina kenan? Gaya, Gaya? Yar Gaya? Yar Gaya tana baya mana. Yar Gaya fa ba Gaya ba, Gaya ba. Akwai Yar Gaya 15 ne Yar Gaya? To wajen police ɗin zai kai 20? Yawwa, kai masallacinka. Ok, to wannan shine kamar zuwa nan. To mutum zai tafi na a doki zai awa 1 ko 2 aiko? A doki fa, kuma ka san ba gudu ake ba da. Zai awa 1 ko? To kaga ashe kenan wannan ya nuna mana Usman bin Affan radiyallahu anhu yana sallar juma'a ne bayan zawali. Domin gashi zai yi juma'a a nan ya yi la'asar a can, kuma gurin ba nisa tsakani. Kenan baya yin juma'a da wuri kenan. Yauwa. Isa nake cewa fa ba rigima masallatan juma'a. Da masu sallah ƙarfe 1, da masu yi 1:30, da masu yi 2, da masu yi 2:30, duk fa a lokaci aka yi. Haka ce waccan juma'a su makararriya ce, da juma'a ƙarfe 1, da juma'a ƙarfe 1:30, da juma'a ƙarfe 2, da juma'a ƙarfe 2:30, duk an yi su a cikin lokaci. Na'am? Wata ran ma saba lokacin juma'an zai sa an kama kara a can, sai ka samu a can. In baka samu a can, baka samu a can. Amma an sa lokaci ɗaya, ka gan an gama shi kenan, ba wanda zai samu. Sai ka ce ina jin can ba su gama ba. A Abuja na ga wannan, sai mutum ya ce an je kaza za a samu. Kana duk sun riƙe lokutan. Kaza baka samu ba to wuce kaza. Duk sun riƙe lokutan masallatan cewa in ka rasa sallah nan, can suna ƙara minti 30 akan nanan, can suna ƙara awa 1 akan nanan. So zaka ba za ka, in dai ba mugun mai sakaci ba ne kai, ba za ka rasa juma'a baki ɗaya ba. Sayyidina Usman ya fito a cikin wannan hadisi. Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yarda, babban sahabi ne. Usman bin Affan, Affan bin Abil As, Abul As ɗan Umayya, Umayya ɗan Abdushams al-Umawi, Amirul Muminin. Sun haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kakan kakan baban kakan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗan Abdullahi, Abdullahi ɗan Abdul Muttalib, Abdul Muttalib ɗan Hashim, Hashim ɗan Abdul Manaf. Abdul Manaf kuma shine ya haifi Abdushams da Naufal da Mutallab da Hashim. Su huɗu ne, an ce su biyar ne ‘ya'yansa. Wannan gidan na Abdulmanaf su ne gidan da suka fi kowanne daraja a cikin Larabawa. Da kuma sai Allah ya sa Banu Umayya suna ciki, Banu Hashim suna ciki. Sai dai kawai bambancin iyaye ne, da Hashim da Abdushams da Naufal da Mutallab, wanda ake kiran Shaiba Abdulmuttalabi. Kun san ba sunansa Abdulmuttalabi ba. Akwai wata kisa da ta faru lokacin da babansa ya auri babarsa a Madina, bayan ya rasu a Palestine a Gaza, shi Hashim, sai dan uwansa shi Mutallab ɗin ya ji labarin ɗan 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 ɗansa ɗin nan, sai ya je ɗauko shi. A wajen ɗauko shi ɗin ne da ya sawo shi a bayan doki ya shigo garin Makka, sai mutanen Makka suka ɗauka kamar bawa ya siyo, sai suke kiransa bawan Mutallab. Yana ni ba bawansa ba ne, sai shi ma na ba bawa na ba ne, ba bawa na ba ne, ɗan uwana, ɗan ɗan uwana ne, shaƙiƙi na da muke uwa ɗaya uba ɗaya, shine Hashim. Da Hashim da Mutallab da Naufal da Abdushams. To shi Abdushams shine ya haifi Umayya, shine ake cewa Banu Umayya. Kenan Umayya da Hashim ‘ya'yan ‘yan mazazar ne. Kun gane? Da Umayya da Hashim. Shi sa in ka bi silsilar Annabi zaka ga shi ma ta koma gidan Abdumanaf. In ka bi ta Sayyidina Usman zaka ga shi ma ta koma gidan Abdumanaf. Ta Sayyidina Abubakar ce take tsallakewa da ta Sayyidina Umar. Amma ta Sayyidina Usman dab take da ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen ɓangaren nasaba. Sun fito daga kaka guda shine Abdumanaf. Shi za ka ce Usman, wa ya haifi Usman? Affan. Wa ya haifi Affan? Abul As bin Umayya. Umayya din wa ya haife shi? Abdushams. Shi kuma Abdushams wa ya haife shi?
Abdumanaf. To Abdumanaf kuma sai ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama wa ya haifi mahaifinsa Abdullahi, sai ka ce Abdulmuttalabi. Wa ya haifi Abdulmuttalabi? Sai ka ce Hashim. Wa ya haifi Hashim? Sai ka ce Abdumanaf. Kaga sun koma gida ɗaya kenan. Sallar juma'ata, ya sallaci juma'a bil Madinati wa sallal asr bi malalin. Qala Malikun, sai ma Malik ya sharhi ya ce wa zalika littahajiri wa sur'ati sairi. Wannan ya zama an yi sallar da wuri kuma tafiya an yi ta da gaggawa, an yi sauri a tafiyar kuma an yi sallar da wuri. At-tahjir shine kai sallah da wuri, lokaci na yi ai sallah. Sur'atu kuma sur'ati sairi, ai saurin tafiya. To shine abin da yasa aka yi sallar juma'a nan, aka yi la'asar a can, domin ita ma la'asar din suna yin ta da wuri kamar yadda suke yin juma'a din wato da wuri. Da haka wannan me yake koya mana wannan asar din? Yana koya mana mahimmancin yin sallar juma'a akan lokaci shikenan. Babu man adraka raka'atan min salati, babun wanda ya samu raka'a ɗaya daga sallah kafin lokaci ya fita, ba kafin liman ya sallama ba. Wanda ya samu ɗaya, wanda ya samu biyu, wanda ya samu uku, wanda ya samu huɗu, dai sun samu jam'i. Wannan ana nufin ka zo kai sakaci ko ka shagala ba kai sallah a zahar ba sai da ya zama saura raka'a ɗaya a yi lokacin la'asar ya shiga, ko kai sakaci ba kai la'asar ba saura raka'a ɗaya lokacin magariba ya sannan kai la'asar ɗin. Wato ta yadda kana yin la'asar ɗaya a lokaci, ragowan ukun kuma tunda a bakin boda kake za ka yi ukun ne a wajen lokaci. To wannan ƙwaya ɗayar da ka samu a lokaci ta jawo maka ukun can da ba su shiga lokaci ba sun samu lokaci. To amma yanzu da wani agogo za ka iya tahdidin raka'a ɗaya da kuma tsakiyar dab da shiga da fita? Sai dai ka yi amfani da kalanda. To kuma ya za ka yi ka gane ma cewa yanzu nan da kake sallan nan, raka'an nan da ka yi ta a lokaci kai ta ukun ne kai a wajen lokaci? Kun ga wannan misali ne na taƙaribi, amma wajen ɗabbaƙawa zai wahala. Amma an kawo misalin littaƙarib cewa dai saboda mahimmancin lokaci, cewa mutum yana da lokutan sallah guda uku ko huɗu ma muka ɗauki wannan hadisi. Lokacin ta farko shine awwalul waqati, na biyu wastul waqati, na uku akhirul waqati, sannan na huɗu kuma boda. Boda ka samu wasu wata raka'ar a wasu raka'o'in kafin lokaci ya fita, ka samu wasu raka'o'in bayan lokaci ya fita. To wannan shine, to raka'a nawa za ka samu kafin lokaci ya fita a ce ka samu lokaci? Shine aka ce ɗaya ma ta isa. In kai ɗaya to ka samu lokaci, ko da ukun ka yi su a wajen lokaci. Haddathani Yahya an Malikin an Ibn Shihabin. Ya Ubaidullah ya zantar da mu cewa ya ji daga babansa Yahaya, ya ji daga Imamuna Malik an Ibn Shihabin. Wa Ibn Shihab? Az-Zuhri ko? Shi kuma Zuhuri ya ji an Abi Salama. Waye Abi Salama? An ce sunansa shine alkunyarsa. Wasu sun ce a sunansa Abdullahi, wasu sun ce sunansa Isma'ila. To a je dai, saboda su Larabawa suna da alkunya da yawa, kamar Yarabawa ne. Za ka ga abu wane ne, abu wane ne, abu an wance ce. Mu ne yanzu nan da muka fara ɗaukan al'adun Laraba ka ji ana ce a Abu Salim, wani ma bai da Salim ɗin. Yanzu na ga wani saurayi ran nan, wani Abu Salim, na ce ina Salim ɗin? Akaram kalla, ai yana kan hanya. Na ce to Abu Salim mai jiran gado, Abu Salim mai jiran gado. To wani sai kaga ya shahara da alkunyarsa har sunansa ya ɓace. To shine Abu Salim ɗin wancan. Abdurrahman an bin Abdurrahman an Abi Hurairata. Ya suna Abu Huraira? Abdurrahman bin Sakhar. Shi Abdurrahman ɗin bin Auf az-Zuhri al-Mansika faqihun kasirul hadis. Shi ma wannan babban malami ne. Sannan kuma az-Zahri an haife shi ko a shekara ta 27, ya rasu a shekara ta 94 ko 104 a Madina. An Abi Hurairata, daga Abi Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala man adraka raka'atan min as-salati, Wanda iriski raka'a guda qabla an yakhruja alwaqt kenan, shi da takadir din, faqad adraka salata, wannan ya samu sallah wato a lokaci. Wannan hadisi Imam Bukhari rawaito shi mai lamba ta 580, Imam Muslim mai lamba ta 607. Wannan hadisi faqad adraka salata. Wa haddathani an Malik an Nafi'in anna Abdullah bin Umar bin al-Khattab kana yaqulu idza fatatka raka'atu faqad fatatka sajadatu. Idza fatatka raka'atu faqad fatatka sajadatu. To Imam Malik ya ji daga Nafi al-Madani, a Ibn Umar ne ya siye shi yana bawa ya yanta shi, kuma ya zama yayi karatu a wajen shi. Yasa an kana tare da malami baka asara. Kaga bawa ne amma da ya karatu sai ya zama kuma shine babban almajirin, har ma ya fi dan shi Abdullahi bin Umar karatu, ya fi Salim din karatu. To shi ana yanta sai ya zauna a makaranta kawai, dukkan ruwayoyin Abdullahi bin Umar shine siƙa, kuma silsila zahabiya har da sunansa a ciki. Da aka san musulunci yana ɗaukaka mutane. To shi Nafi ɗin kenan. Ma iza fatatkar raka'atu, idan raka'a ta tsere maka har lokaci ya fita, faqad fatatka sujjada ta tsere ma, ma'ana dan ka samu sujjada a wajen lokaci in dai baka samu ruku'u ba, kamar sallar ce ita ma, in ka zo liman ya ɗago daga ruku'un ƙarshe, kasancewan ka samu sujjada biyu, za a ƙirga ka samu jam'i cikakke? Baka samu ba. Man adraka raka'atan faqad adraka salata. In baka samu raka'a ɗaya ba, to baka samu wannan jam'i ba. Da in ka tashi ma cikakkiyar sallar ka za ka yi, saboda baka samu komai ba. Amma in ka samu liman yana ruku'u a raka'a ƙarshe, ka same shi a ruku'u, to wannan raka'ar sai ka cire ta daga lissafi. Idan huɗu ne sai ka ci ko uku, idan biyu ne sai ka ci ko ɗaya, in huɗu ne sai ka ci ko uku, in uku ne sai ka ci ko biyu. Amma in ka zo ka tarar liman kana yin kabbara shi kuma ya ɗago daga ruku'u, to wannan raka'ar da ka samu wacce babu ruku'u a cikinta tare da liman, ita in ka tashi ka fidda ita daga lissafi. In huɗu ne huɗu za ka yi, in uku ne uku za ka yi, in biyu ne biyu za ka yi, wannan ba ta a cikin lissafi saboda baka samu liman a cikin ruku'u ba. Wa haddathani an Malikin annahu balagahu, daga Imam Malik ya ce wato labari ya isan masa, anna Abdullahi bin Umara wa Zaid bin Sabitin, cewa waɗannan manyan sahabbai guda biyu, Abdullahi bin Umara wa Zaid bin Sabitin, kuma manyan faƙihai kuma manyan malamai. Shi wato Abdullahi ɗan Umar shi sahabi, babansa sahabi. Dama akwai su Abdullahi guda huɗu, sahabbai ne, yayin sahabbai. Wa ya riƙe su? Wa ya riƙe su? Na'am, ya wani ga wanda ya riƙe nan. Na'am, Abdullahi bin Umara, Abdullahi bin Zubair, Abdullahi bin Amr bin al-As, bin Abbas. Allahu akbar, barakallahu fikum. Ya cinye. Dan wasu kuskure suke sai su sa Abdullahi dan Mas'ud a ciki. Waɗannan su Abdullahi guda huɗu su sahabbai ne, iyayensu ma sahabbai ne. Shine Abdullahi bin Amr bin al-As, Abdullahi bin Abbas bin Abdul Muttalib, Abdullahi bin Umar bin Khattab, Abdullahi bin Zubair bin al-Awwam. Su ake kira Abadila. Amma Abdullahi dan Mas'ud ai babba ne shi. Su ko waɗannan matasa ne, sahabbai ne, ƴaƴan sahabbai ne. Wasu ma a musulunci aka haife su duka, wasu kama Abdullahi bin Umar da Abdullahi bin Abbas da Abdullahi bin Amr, duk ma a musulunci aka haife su, duk su hudun, wasu a Makka, wasu a Madina. To saboda haka shi kuma Zaid bin Thabit shine sakatare general na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga rubutu ga ƙwaƙwalwa. Lokacin da aka zo da shi gaba Annabi sai yana yaro, aka ce gashi nan duk abin da ya ji ya haddace da ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kai ka duk abin da ka ji kana haddacewa ka iya karatu? Ce eh. Yace to ina son wanda zai je ya koyo min yaran Yahuda, dama suna rubuto min wasiƙa su sa kalmomin su a ciki. Sai ce a bashi lokaci. Ya je ya shiga makaranta, a kwana 17 ya gama. Amma kai ne za a tura ka ka koyo turanci ka je ka gama a kwana, ba fa shekara 17 ba, wani zai shekara 17 ma bai iya turancin ba. Shekara 17 shine 6334 system ko? Ka yi shida a primary, ka yi shida a secondary, ka yi huɗu a university, kuma ka fito baka iya turancin ba. To shi duk shekara ɗayansa kwana ɗaya, Ya zo ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, na gama. Ka gama me? Ya ce na gama karatu. Zaka iya rubuta ka karanta? Ya ce ƙwarai, duk abin da aka rubuto zan karanta, kuma ni ma zan rubuta su su karanta. Kaga wannan baiwa ce kawai, yan baiwa ne, suna nan har yanzu. Yaro kankani sai ka ji an ce yana shekara 9 ya haddace Qur'ani ko 6. Da ta mamaki, haka Allah yake kwakwale irin waɗannan. Baiwa ce, ba wai ƙoƙari ba ne, baiwa ce, halitta ce. Ko wani yaro da aka nuna a Madina ya haddace kutubus sitta, ya haddace Qur'ani, kuma duk bai wuce 10 ba. Sannan abin mamakin da zai baka, hadda Qur'anin da ayoyin da shafin da raƙam ɗin ayoyin duka ya haddace. Sai a ce masa aya ta kaza a wani shafi take, sai ce shafin gabas, a tsakiya ko a sama ko a ƙasa, sai ce a ƙasa. To in an koma shafi 5 baya, wace aya za a tara? Sai ce kaza. Daga nan an yi shafi na gaba, an tafi shafi 10 da gudu, me za a tara? Sai ce kaza za a tara. Kaga wannan ai ba ƙoƙari ba ne, wannan ba ƙoƙari ba ne, wannan baiwa ce kawai. To waɗannan su biyun kana ya ƙulani, su biyun duk sun yi fatawa cewa man adrakar raka'ata faqad adraka sajadata, wanda ya riski raka'a ya riski sujjada. Ai as-salata suna kiran sujjada din a nan sallah, ma'ana in ka samu raka'a ɗaya ka samu sallah. Kamar yadda ai raka'a ai abu ɗaya ne a cikin sallah amma ake kiransa raka'a. Ko raka'a ruku'u kenan ko? In an ce sajada sujjada, to ana kiran sallah gaba ɗayanta raka'a, ana kiran sallah gaba ɗayanta sujjada. Sannan ana kiran ruku'u sunkuyowa ai ruku'u, da kuma durƙusa ai sujjada ana kiran sujjada, kuma sallar gaba ɗaya ana kiranta sujjada. Min babu tasmiyatul ba'd bi ma'anal khul, ka kalli shashin abu ka bashi sunan duka. Kamar yadda Allah ya ce wa qur'anal fajri, inna qur'anal fajri, sallah asuba ce fa, amma sai aka kira ta qur'ani saboda karatun qur'ani juz'i ne a cikin sallar. To juz'in abu ana kira sa da sunansa gaba ɗaya, sai ka kira sallah sujjada, ka kira sallah raka'a, ka kuma kira ta sallah, sannan kuma ka kira ta abin nan ruku'u ko addu'a. Wa haddathani Yahya an Malik annahu balaghahu anna Aba Hurairata kana yaqulu man adraka raka'ata faqad adraka sajadata, wanda iriski raka'a ɗaya ya riski sallah. Wa man fatahu qira'atu ummil qur'ani, wanda karatun qur'ani ya tsere masa bai zo ya shiga raka'a ba har sai da aka gama karatun Fatiha, faqad fatahu khairun kathirun, alheri mai yawa ya guje masa saboda bai samu gurin yin amin ba. Wato saboda mahimmancin jami'a wajen sahabbai da tabi'ai, in kana karanta Qimatu Sala inda Salaf, wani littafi ne, abin zai baka tsoro da yadda suke da yadda muke. Sai ka ji an ce mutum ya shekara 30 bai rasa kabbara harama ba, shekara 30 a jere bai rasa kabbara ba, wai bai rasa jam'i gaba ɗaya ba fa, bai rasa kabbara harama ba, ma'ana da shi yana cikin masallaci ake kabbara harama. To su kuma suka ce in baka samu amin ba, ma'ana sai da aka gama karatun Fatiha ana karatun sura sannan ka zo, rashin an ce amin babu kai alheri mai yawa ya tsere maka. An ce ko in mutum ya rasa jam'i sai ya aje tabarma a ƙofar gidansa zuwa na masa jaje. Ashe haka abin ya faru. To Allah ya kiyaye gaba, Allah ya kiyaye gaba, Allah ya kiyaye gaba. Ana masa jajen bai samu jam'i ba. Akwai wani tabi'in da yake cewa idan na rasa sallar jam'i na taho masallaci sai aka riga aka yi sallama, ya ce sai in samu wani guri in buya, to da ina jin kunyan mutane suna dawowa su gani ni ina tafiya saboda muhimmanta sallah. Akwai kuma wanda ya ce ya shekara 10 bai ga ƙeyar kowa ba sai ta liman. Me yake nufi kenan? Yana sahun gaba. Shekara 10 yana sahun gaba. Sallah tana da muhimmanci a wajen magabata. Ko me mutum yake, an ce wani fa yana sana'a faskare, in yi haka aka ce Allahu Akbar, to sai ya aje ta baya, saboda kai ya sara ɗin nan ya zama ya sara bayan kiran sallah. Da haka da an ce sallah sai komai ya tsaya, sai an yi sallah. Ba sa wasa da sallah.
Ita ce addinin gaba ɗaya. Ragowan bayan tauhidi, ragowan ma haika ma gama rayuwa kama baka ko ɗaya ba, da azumi da hajji da zakka, sai ka gama rayuwa kama baka yi su ba. To hajji ya zo kana da ulcer chronic, azumi kai ya zo kana da ulcer chronic, malam ya ma fatawa cewa ka ciyar, kaga shikenan. Zakka dama bai nisabi bai haɗu ba, hajji ya zo baka da kokobo, me rage ma a musulunci? Sallah da tauhidi. Shi yasa ba sa wasa da sallah. Babu ma ja'a fi duluki shamsi wa ghasaqil layli. Wannan ayar Qur'ani ce ko? Aqimus salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli, Suratul Isra aya ta 78. Aqimus salata, ka tsaye da sallah, liduluki shamsi, idan rana ta yi zawali. In rana ta yi zawali sallah nawa ake yi? Azhar da la'asar. Ila ga saƙin laili kuma magariba da isha. Sai aka ce wa qur'anul fajar kuma asuba. Kaga lokutan sallah gaba ɗaya ya shigo cikin wannan aya din. حدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقول دلوك الشمس ميلها عن الوسط. Idan rana ta karkata, wato ta yi zawali, me zawali? Gushewa aiko. Rana takan taho ne haka sai ta zo tsakiya. In ta zo tsakiya to ta raba, nan ba inuwa, nan ba inuwa. Da ta yi haka sai kaga inuwa ta koma nan. To shine karkatar da za ta yi ta shiga nan ɓarin. In ta tsaya tsakiya nan ba safiya bace ba kuma yamma bace, tana yin haka. Shi yasa aka hana sallah a daidai wannan lokacin. Lokutan da aka hana yin sallah guda shida ne. Bi daga ciki masu faɗi ne, huɗu daga ciki ‘yan ƙanƙadan tsokakkun lokuta ne. Biyun masu faɗi shine bayan sallah asuba zuwa fitowar rana, ai kaga yana da faɗi, to an hana sallah a gurin. Bayan la'asar zuwa faɗuwar rana, kaga yana da faɗi shi ma. To tsokakkun kuma daidai fitowar rana da daidai faɗuwarta, kaga ɗan ƙanƙanin lokaci ne, daidai fitowarta da daidai faɗuwarta. Sai kuma daidai lokacin da ta zo kan tsakiya daidai, kaga wannan ma ƙanƙanin lokaci ne tunda ba daɗewa take akan tsakiyar ba. Sai kuma lokacin da mutum ya yi sallar raka'atul fajari, ya zo masallaci ya yi tahiyatul masjidi, to ba zai tashi ya kama nafila ba, kawai asuba ya rage yayi, ba wata nafila a wannan tsakanin. Wannan su ne lokuta guda shida. Ka riƙe su to duk matsalolin lokutan da ba a sallah ka riƙe su. To amma waɗannan da aka ce ba a sallah waɗannan lokuta, akwai salloli kuma guda bakwai da ake a waɗannan lokuta. Akwai salloli da ake guda bakwai, za mu zo kansu za mu yi bayanin su insha Allah. Duluki shamsi mailuha. Wa haddathani an Malikin an Dawud bin Husayn. Dawud bin Husayn, Dawud bin Husayn wato siƙa ne. Ibn Ma'in ya ce mutumin kirki ne, da Ibn Sa'adin da Ijli da Ibn Ishaqa da Ahmad bin Salih al-Misri da Imam Nasa'i. Hamma wato Abu Hatim da yake yana da zafi sosai, ya ce in ban da Imam Malik ya rawaito hadisi daga Dawuda bin Hussein da ba zai karɓi hadisinsa ba. Malam Baji ma ce munkarul hadisi ne, muttaham bi ra'ayil khawarij, ana tuhumarsa da ra'ayin khawarij. Me ra'ayin khawarij? Irin ra'ayin Boko Haram, a fito a buga da gwamnati, to yana da wannan ra'ayin. Shi yasa malamai suka sassoke shi, shi Dawud bin Hussein ɗin nan, har yana cewa in ban da Imam Malik ya karɓi hadisinsa da ba zan karɓi hadisinsa ba. Kaga wannan suka ne babba. Waye masa wannan sukan? Malam Baji. Haka Abu Hatim ya ce laysa bi qawi, ba shi da ƙarfin hadisi. Laula anna Malikan rawa anhu la taraktu hadisahu. Shi wallahi in banda na ga Maliku ya masa ya karɓi hadisinsa da na yi watsi da hadisinsa. Malam Baji kuma ya ce munkarul hadis, muttaham bi ra'ayil khawarij. Ibn Hibban ya ce lam yakun da'iya, ya ce yana da ra'ayin khawarij amma bai taɓa kiran wani zuwa ga ra'ayin ba. Su ko malamai in kana da ra'ayi na bid'a amma baka taɓa kiran wani zuwa ga wannan ra'ayin ba, to ba sa kin karɓa hadisin ka, musamman kuma a cikin nau'in bid'a ka ba ƙarya. Su ko khawarij in kai ƙarya ka zama kafiri. To kaga ko ai su ake so a wajen gaskiya, a ɓangaren gaskiya ana buƙatar sa, amma a wajen sauran ne ba a buƙatar su. Ibn Adi kuma yake cewa huwa indi salihul hadis, Yace ni a guri na hadisin sa dai yana da ɗan lafiya lafiya. Ya rasu a shekara ta 135, shi Malam Dawudu bin Hussein. Qala akhbarani mukhbirun, ya ce mai ba da labari ya bani labari, anna Abdullahi bin Abbasin kana ya ƙulu, shi Abdullahi bin Abbas yana cewa duluku shamsi iza fa'al fai'u. Abin da ake kira a ƙimin salatul duluki shamsi, idan rana ta yi zawali ta karkata, karkatar rana shi ake kira duluk, dalaka kenan ko. Wa gasaqul laili ijtima'ul laili wa zulmatuhu. Abin da ake kira kuma gasaqul laili shine dare ya fara tattaruwa, ya fara duhu. Dare ya fara duhu, magariba ta yi kenan ko. Da magariba ta garrabo sai kaga dare ya fara me? Ya fara duhu, wa zulmatuhu. Yace to wannan shine abin da ake kira gasaqil layl. An gane ko? To wannan shine wannan hadisi da yake koya mana fassara ce kawai. Wannan hadisin ba ma magana annaba ciki, magana Allah ce da fassararta. Fassara kuma daga wa? Daga Abdullahi dan Abbas. Daga wa kuma? Daga Abdullahi dan Umar. Fassara Abdullahi dan Umar da yawa gasaƙin layl a duluki shamsi da fassarar da Abdullahi bin Abbas yawa duluki shamsi ya zo daidai. Shi wannan ya fassara mana duluki shamsi, ya ce duluki shamsi mailuha, shi kuma ya ce duluki shamsi iza fa alfai'u. Kenan fassarar su da ta Abdullahi dan Umar da ta Abdullahi dan Abbas ta zo ɗaya, cewa in rana ta yi zawali shi ake kira duluki shamsi. Imam Malik yana amfani da wannan ne wajen raddi akan masu cewa za a iya yin azahar kafin rana ta yi zawali. Kuma kenan Allah bai sa lokacin sallar farilla kafin zawali ba. Kun gane? Aqimus salata, ka tsaye da sallah, amma fa duluki shams, sai rana ta yi zawali. Kenan aka yi azahar kafin zawali ko aka yi juma'a kafin zawali, a wannan tafsirin na Abdullahi bin Umar da Abdullahi bin Abbas, wannan sallah ba ta yi ba, a yi ta kafin lokaci ba. Ko mun ce sallah dole ka kiyaye farkon lokacinta da ƙarshen lokacinta, saboda ba a so ka yi ta lokacinta bai ba, ko ba a so ka ƙiyinta har lokacinta ya fita. Dole ka san bodar shiga da bodar fita. Mun ji a bodar fita an maka sauƙi cewa an ka samu raka ɗaya ma ka iya ciko ragowa a wajen lokaci, amma banda wajen wato kakka bari wajen shiga ba a haka. Ba za ka ce bari na ɗaya kafin lokaci, na uku a cikin lokaci ba, to ba ta ba. Wata ran muna airport, to jirgi magariba ta yi, jirgi kuma zai tashi, an riga jirgin ya sauka, an fara sanarwa cewa masu tafiya Kano su zo. To saura kuma minti 5 a agogo lokacin sallah yi. So ni ya zo, wani dan boko ya zo, na ga a tada sallah ba, nace saura minti 5. Ai saura minti 5 lokaci ya kusa ce a kara ka. Nace wannan ba boko ba ne a kara. Nace ai ko dai mu haƙura da sallar mu shiga jirgi, in mun je Kano sai mu haɗa magariba da isha, muna da wannan choice ɗin, ko kuma mu bari lokaci yayi, tunda ai yanzu aka kira. In ko aka kira kafin a zuba, a gama zuba kayan, a sauke wancan a zuba sabo, mu a lokacin mun yi magariba mu mun yi isha, amma sai lokaci yayi. Ka san akwai masu wannan gancin suna sauri sai su yi sallah lokaci bai ba. In ta ma iya aka fi yin wannan, an kira jirgi, mutum lokaci bai shiga ba, sai a ce ai ba komai, minti 2 the same da minti 2 da bai ba da minti 2 da ina ga is laki, sai a yi wani turanci a buge lokacin kawai. Shi ta addini ba a masa wannan, dole lokaci ya cika, ba gana ce ta duluki shams ake nema a yi azahar. Yauwa, to sai mu kwana a nan ko? Babu jami'ul wuquti, babu mai magana akan tattaro lokuta da kuma bayani akan su. Allah ya samu dace.